Wani ba da shi aka fara ba, wani kuma ya manta. In ka maimaita shi, shikenan. In ka lura ai inda suka zama daidai iyakacin inda aka ce wa gairihi, iya na shafi ɗaya suka zama daidai. Shafi ɗaya suka zama daidai. Wancan na 11 zuwa na 12 ya ƙare. Ko ni ma da na samu ce na da gaskiya. Wali gairihi ko kaga wajen 11 zuwa 12. Layin farko na 12 ɗin nan. To in ka lura wancan kuma shafin zuwa shafin ƙarshe shi ne aka yi daidai. Ko ba komai ai an huta. Tunda ko ya tafi wasa ƙwaƙwalwar shi. Sai ya gano. Saboda kada in tafi da wani. Ya yi daidai haka? Eh? Yawwa. Kaga can daga shafi na 11 zuwa na 12 layin farkon nan iya na ya ƙara har da ‘yan namba. Sai ce unzur fi ta'rifati. Shi ma wannan ɗin shafi na 58 ɗin nan zuwa ƙarshe shi kuma lamba ta uku sai ya sake cewa unzur at-ta'rifatu. Akwai abin da yake so ya ɗora, amma baitocin gaba in ka duba nan gaba ba su ne ba. To haka ne. Tun da shi ma malamin ne Allah ya saka masa da alheri. Ya yi mana wani abu, yana mana wani abu a littafin ta inda dole littafin sarƙe yake da juna, ko ba komai dole mu yi nazari. Wanda dama yake bin abunsa da diddiki ana zuwa da ce an yi maimai, an yi mai, ba a yi maimai ba, ba a yi maimai ba. An ɗauko haka an ɗora ne akan haka. Salisan uluwul himma. Ko don sunan babin ai bai kamata a kwana haka. Duk inda mai himma yake ko ya gama littafi yakan fara bismillahi da wancan. In ka sauka alƙur'ani ka zo suratul nasi, to ya kamata ka ƙaro ko da aya huɗu ta can sama da niyyar za ka koma ka mutu alama kana kai. Sai Allah sarki ya sauka ya juyo a aya huɗu ya tsaya. Kamar yadda aka yi magana ya kamata kowa a littafinsa kenta ba ma maganan ƙur'ani ba yanzu duk wanda ya mutu kenta a je a duba littafinsa ina alamomin inda ya tsaya a kaza, a ina ya tsaya a ahlarinsa, a ina ya tsaya a ashimawinsa, yana mudawwana a ina ya sa alamarsa, a ina ya sa alamarsa. Irin wannan za a kalla kaga sai a abu nan kada a kalli wa'inda ba wa'innan ayyuka ba, a ji daɗin yi masa du'a'i. Allah sarki ina zuwa makaranta ga littafin zama ga inda ya tsaya. Kaga littafinsa kaza ma ga inda ya tsaya. Alamar kanta ya kamata a duba ce, oh ga irin yadda yake sa alama, ga irin yadda yake kaza. Kaga a yi masa du'a'i. Za a yi du'a'i ko babu wannan, amma a fi yin du'a'in bi huduril qalbi. Ko sannan kuma kila ya shajja wani. Ta'riful himma. Alhimmatu dai kama kila, tunda wannan an riga an san shi ba za mu daɗe a kai ba. Ma hamma bihi min amrin li yaf'alahu. Abunda ya himmata da shi na wani lamari da zai aikata shi. Wal azmu alqawiyyu shine azmu mai ƙarfi, ta inda aka ce idan niyya an yi aiki take niyya, ko idan ba haɗa ta da aiki ba ta zama mai azmu. Wal jam'u in kana son ka jam'a himma shine himamun. Wa hamma bil amri a ainihin a fi'ilinsa kenan, ay azama alal qiyami ya yanke zai aikata shi wa lam yaf'alhu. Kaga lamarin su bai warware juna. Can dama ya ce niyya wanda an haɗa ta da aiki, amma ba haɗa ta da aiki ba da mutum zai yi niyya ya samu tarahi ya zama mai azmu aka ce ɗazu muka karanto shi. To shi ma ai kaga nan zai ce wa hamma bil amri azuma ala al qiyam bihi wa lam yaf'alhu. Yaqulu al Imam Ibn al Qayyim himmatun fi'latun ko min al hammi wa huwa mabda'u al irada mafaraniya walakin khassuha.
Bi nihayatil iradati, an keɓe ta da ƙarshen manufan abun mutum. Falhammu mabda'uha wal himmatu nihayatuha. Himma ka ci nasara. Himmatu ka ci nasara. Amma baka ci nasara ba, kana nan da alhammu, kana nan cikin alhammu, falhammu. Amma abin da ka kulla, ka shirya, kai kaza, kai kaza, ka ƙofa, ka durfafa, ka ce ka samu himma. Wal amma a iya ba da misali da wannan a gurguje. Misali, mutum jarraba yake so zai yi. Kaga ya yanke zai jarrabawa, ya biya kuɗi, ya yi wane ne, duk wani abun tsiya da ake nema ya tattara shi. Kaga nan yana da mai hammu kenan go. Amma da ya zana jarrabawan ya ciyo ta, to ya zama mai himmatu. Ya buga ya ci nasara kan abun ne, to ya samar da himmatu, zal himma kenan. Wal amatu taqulu, mutanen gari kan ce qimatu kulli mri'in ma yuhsinu. Ƙimar kowanne mutum irin sana'an da ya iya. Wal khasa taqulu, amma keɓaɓɓun mutane na gari na cewa ƙimatu kulli mri'in ma ya talubu. Ƙimar kowanne mutum abin da yake nema, kujerar da yake nema, nan ne ƙimarsa. Abin da ya yanke sai ya yi shi shine ƙimarsa. Domin wancan ya riga ya samu ko ɗan tafiyo ne ma. Mun yi ta muhawara akan wannan, ba ko muhawara ce ba, neman fitar da shi sarari. Wa yuridu anna qimatal mar'i himmatuhu. Kiman mutum manufan abun da yake auna yake nema wa matsalabuhu. Wa qala sahibul manazili, ya kawo shi can ma haka. Alhimmatu ma yamliku al-inbi'atha, abun da ke sanya yunkuri limaqasudin, ga abin da yake nufi, sirfan zalla. Duk abin da zai hautsuno mutum ya yi yunkuri, ainihin yana ga wannan abin da ke nufi zallan wannan abun ya ware shi sai ya cin masa. La ya tamalaku sahibuha ainihin a anha, wanda mai wannan himman din baya iya haƙuri daga gare shi. Wala yaltafitu anha, bai waiwayawa in ba ya cimma wancan abun ba.
Karmakalla, sirfan ɗin nan ban yi.
Tsantsa, sirfan mahad kenan. Wal muradu, abunda wannan sahibul manazili yake nufi, tunda wannan ma na sha muku ce da wannan kenta ce an zame shi ƙasa, an yi sakin layi a wurin. Mene wal muradu? Anna himmatal abdi, himman bawa, idza ta'allaqa bil haqqi, in dai tara ta yau da gaskiya, tara ta da Allah ta'ala, har mutum Allah zai wa wannan abu talaban sadiqan khalisan mahdan, shine sirfan, fatilka hiya al-himmatul aliya allati la yatamalaku sahibuha, wanda mai ita ba zai iya fasawa ba, ai la yaqdiru ala muhlati, bai iya jinkirtawa, wala yatamalaku sabruhu, haƙurinsa bai iya mallakan haƙurinsa, ligalabati sultanihi alaihi, saboda ƙarfinsa ya rinjaya sai ya aikata. Wa shiddatu ilzamiha iyyahu. Yanzu kaga wanda ya riga ya himma zai zo karatu na ruwa bai hana shi ruwa. Yanzu kai za ka fita a cikin wannan ruwan, to ko ka je ma sun haɗa sallah, ce ba su haɗa sallah. Ba za su haɗa sallah ba, suna nan ce in fa kakka je kai wahalar banza, ce ba komai, in sun haɗa sallah na dawo. Da dai a ce sun yi karatun nan ba na nan, to ni kwandar ruwan ya doke ni. To kaga ya riga ya yanke, ba zai iya ba abin da zai jiyo da shi. Ga baƙi ka yi, to maimakon ka zai ce a'a su jira ni ko su zo mu tafi. To yaya za a yi? Za a yi ma ce ko ma menene, ko bashi sai na dawo, kai ƙarshen ka kishe wayoyinka don ka a gane ka. To wannan ka riga ka yi ma ba mai hana maka abin da ka yanke ɗin nan za ka aikata in himma ta sadu da Allah. Wa shiddatu ilzamiha, da tsananin lizintuwanta, iyahu bi talabil maqsudi. Kalman ina fassara wancan kalma ne fa. Wala yaltafitu anha, bai waiwaye daga abin da yankin nan, ila masu wa ahkamiha.
Wa sahibu hadhihi al-himma, mai irin wannan himma duk inda yake sari'un wusuluhu, ainihin cimma abin da yake nema daurore, yana da gaggawan samun nasara. Wa zafaruhu, da nasararsa. Wusulu, zafaru kusan mutaqariba ne bi matsalubihi ma lam ta'uqahu al-awa'iq. In dai bai samu tangarɗa daga Allah ba, don bai nemi Allah zaɓi ba, Allah ya bata abu. Ko kuma ya yi wasa da lokacinsa, shi ma Allah zai bata abu. Ko kuma ya zo ya aikata abun ba tsari. Domin dama cikin awa'iqul himma ko al'awa'iqu alil himma ai abu uku ne, illa suna da faɗi. Abu na farko, Allah ya bai sa mutum taimako ba, bai nemi Allah zaɓi ba. Ya ƙyale kawai ya tinkaho yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Don haka nan kawai ya shiga abun bai nemi Allah zaɓi ba. Allah kuma bai sa masa taimako ba, ba zai cimma abun ba duk tanadinsa. Abu na biyu, ya zauna har ya yi wasa lokaci ya wuce. Ya yi wasa da lokacinsa. Au na ƙarshe ya yi abun ba tsari, ya burkuta shi yadda ya ga dama. Shi ma Allah zai ƙyale shi. Don haka nan irin wannan wanda ya tsaya tsayin daka sai ya yi abun, to wannan sai dai in ya samu a'iq min al-awa'iqi wa taqati'uhu al-ala'iq. Wallahu a'lam. Qala sha'iru wa ma ana bil himmil kabiri wala tufili. Kun ga wannan ya saba da wancan, amma ina ga kuskuren harafi ne. Wancan me aka ce? Haram haram har ya leko. Wa ma ana bil hirmil kabiri, amma dai na ga himmi ɗin nan ne ko baiti dai wanda na gani kenan. Wa ma ana bil himmi, himmi ni ba tsoho ne ba mai girma. Asalin himmi tsohon abu, ko da yanzu ya ba da ma'ana iri ɗaya. Kaga hirmi ma ya tsufa ne. A menene alharimi wala tifli. Wa qala Ibn al-Qayyim: سمعت شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول في بعض الآثار الإلهية. A wasu maganganu wanda yake an samo su ne daga littattafan da aka saukar. Yaqulu Allah ta'ala: inni la anzuru kalama hakimi, bana duba magana mai hikima, wa innama anzuru ila himmatihi, aikin da ya cimma, abin da ya samar shi ake kallo. Amma hikima ba aiki mai amfaninta. Wa qala al-Jurjani: alhammu huwa aqdul qalbi ala fi'li shay'in qabla an yaf'alahu min khairin, abun hammu ne, aw sharrin. Wal himmatu tawajjuhul qalb, fiskantar da rai, wa qasdahu, tawajjuhul qalb wa qasduhu bi jami'i quwwahu ar-ruhaniyya, gaba ɗayan ƙarfinsa na ruhi, ila jambil haqqi li husulil kamali lahu wa li ghairihi. Wannan shafin akwai shi a can, amma daga nan an saba ko wancan baitoci wacce ne ya ce baita can.
Eh, can ya Allah magana Ibn Taymiyyah ce, nan kuma ta nuna magana Allah ce.
Eh, magana ya to ya ƙara me yake kawai baiti aka fara da shi, kuma baitocin ma na zo akwai su a gaba inda zai nuna maka ba mai sama'i ko fa'ulun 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 fa'ilun baharul mutaqarib kenan ko. Akhi, yana dan uwana, abokin aiki, abokin da'awa, abokin tafiya. Ba shekaru ake kallo ba, iri ake kallo, abokin gudanarwa ainihin aiki. Famdi, ci gaba, kada ka dawo baya. La taltafit lil wara, kar ka waiwayo baya. Ina ma da mai magani yana nan baya nan ko baya ko baya da yau da yaransa yau ne zai fito, sai kuma ya kuma aka abuna ɗinsa, sai sako ya ishe shi, sai gobe ya zo.
Ina ba wancan mai maganin ba, masu maganin biyu ne. Akwai mai maganin kwari, akwai mai maganin itatuwa. Akhi famdi, a shi ne ana aiki, in ana aiki ya aiki, ya ce ainihin ci gaba mu. Don in gashi da murya in ya faɗi duri sai rikice. Ya ce akhi famdi la taltafit lil wara, kada ka juyo baya. Dariquka kada khadabathu dima, hanyar ka jini ya jike ta. Sai dai in ana cankal cankal a ruwa, to kai naka cankal cankal cikin jini ne. Kuma kada ka yadda ka juyo baya, mu je tafiya. Ina bayan ka, akwai wasu a baya. Hanyar musulunci haka take. Kisa bai hana musulunci. A kashe, a ɗaure, a ɓalla, a ɗazga, a kora, a tarwatsa, yana nan sai ya kafu. Tariquka kada khadabathu dima. Wala taltafit hahuna aw hunaka. Kada ka juya can, kada ka juya nan, ba kallon nan ko can, ba ruwanka da ko'ina. Menene manufanka? Sai an yi musulunci. Shi kenan. Sai an bi Allah, ko kuma yare manzon Allah ya fi kyau. Sai kalmar Allah ta ɗaga sama, kalmar kafirci ta dawo ƙasa. Sai kar ka damu don ka mutu, akwai wasu. Wuce kawai, ka zama kai ne taki. Kai ma ƙasusuwan wasu kake takawa. Musulunci kuma sai an yi shi. Kalimatullahi la budda an takuna hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru hiya sufla. Shine man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya. Don haka ake la taltafit hahuna aw hunaka. Ai ka zauna akwai ɗori magana. Wala tatatalla li ghairi sama. Kada ka sa ran taimako in ba daga sama ba. Wannan shine tawakkali. Kada ka yi zaton su wane za su zo, kada ka yi zaton su wane za su shigo, kada ka yi tunanin ƙasa kaza, kada ka ce a'a, taimako ka yi daga sama. Ba an ce in tasbiru wa tattaqu ba. In kun yi haƙuri, kuka cije, kuka turke kanku, kuka yi haƙuri, suka sake faɗa muku irin wannan, Allah zai taimake ku da 3000 minal mala'ikati. To kan sun mala'ika ɗaya ma yi aisa har 5,000. Wannan kawai sun zo ne su kwantar da hankali, amma ba don su yaƙi ba. Ɗaya ya isa. Ɗaya in an ce ya ƙwallo da duniyar nan, zai ƙwallo da ita. Saboda kaɗan sai dai su zo ku gansu, su ɗan firgita wa'incan, su sa musu tsoro, ku ku shiga ku yi aikin da kanku. Wannan kaga daga nan an samu ɗan bambanci. Yanzu wannan gaba ɗaya na gaba ba a yi shi a baya ba. Ko da guda ɗaya, darajatul himmati. Kamar yadda aka samu darajatul ikhlasi. A akwai darajatul niyya ma? Eh? Babu darajatul niyya? Eh? Sai dai banda tarihi akwai wani abu a gaba. Eh? Sai dai aka samu. A to sai dai halatu dai ko? A. Eh? Sai dai ahwalu. Ahwalun salasa kenan. Ko salasu ahwali. An samu ahwalu. A can ba an sauka ban tarifu niyya, eh, wancan asalai ne ko? A unsurai ne asasiyai ne. Ahwalu ne aka samu kaza. Amma nan akwai darajatu kamar yadda aka samu darajatul ikhlasi. Tunda dama ikhlasi shine na ɗaya ko? A me na biyu? Anniya. A yanzu ga na uku, ulul himma. To akwai darajatul himmati. Wa hiya ala thalathi darajati. الدرجة الأولى همة تصون القلب عن وحشة الرغبة في الفاني Wa tahmiluhu ala ragabati fil baqi wa tasfihi min kadri tawani. To mai haddacewa wannan ake haddacewa, amma kafin a haddace a iya ma'ana. Ba iya ma'ana. Martaba ta farko, himma, mutum ya zama ina da irin wata himma ta sunul kalba da za ta iya tsare zuciyar an wahashatar ragaba daga firgicin kwaɗayi filfani. Wata hamiluhu, himmar ta ɗauke shi ala ragabati fil baqi. Wa kai ka san dai alfani ko waye fani? Duniya. Albaki kuma lahira. Wa tasfihi, ta tsarkake shi min kadirin tawani daga dottin lalaci. A tawani saufa. Himma ta kare mutum daga mai ike da suna, ta kare masa zuciyarsa daga firgicin kwaɗayi. Tunda mutum na kallon duniya, to yanzu in mutum ya kaza, duniyar shi kaza, duniyar shi kaza, himma ta ce ba komai, kalli ƙarshe, kakka kalli kusa. Za ta culla shi ya dinga neman na ƙarshe ƙololuwa lahira. Sannan wannan himma ta wanke shi daga dottin ƙazamtar lalaci attawani. To wannan shine ta'arif darajatul ula. Alfani shine ad-dunya wa ma alaiha, da abin da ke kanta. Me ke kanta? Ya wuce mata ne, ya wuce dukiya, ya wuce ci da sha. Mata shi kenan. Ai yushidul qalba fiha, ma'ana ai yushid, ma'ana wancan tasunu din can ko tasunul qalba, ma'anan shi yushidul qalba, ya gudan ya nesatar da zuciya fiha daga duniya. Wannan himma ta nesatar da mutum daga duniya mai karewa, wa fi ahliha, da 'yan duniya masu karewa. Wasu miyar ragaba, ana ce ragaba fiha ko wasu menene ar-ragabatu fiha wa samiyar ragabatu da ya zama sami da ɗaukaka can da aka ce fi ali wa samiyar ragabatu fiha, da neman ɗaukar kwaɗayi cikinta, ɗaukakan cikinta. Wasan ragabatu, wato sai bashi haka, wasan ragabatu fiha, wasan ragabatu fiha wahasha. Ai ana kiran ragaban da ke cikinta tsoro, washa, dole zama tsoro, ai tsoron neman kishiyar ta rasa ta. Li'annaha wa ahliha tuhishu qulubar ragibina, domin dai ita duniya da 'yan duniya tuhishu qulubar ragibina, suna firgitar da zukatan masu kwaɗayi fiha a cikinta. Ita kanta tana ce in kai asara ta ka shiga uku. Yan duniya suna ce ma in ka kuskure nan ka shiga uku, za ka shiga kaza, za ka shiga kaza. Kaga kenan li'annaha wa ahliha tuhishu qulubal ragibina fiha wa qulubaz zahidina fiha. E duniya da yan cikinta na firgitar da zukatan masu gudun duniya ne. Kana iya fara gudun duniya yanzu nan ka fara kaza, in wannan ya zo ice ma, ya ce ma wacce tsohuwar ta taso ta ce ma wacce menene, ƙarshen ta sai kaga ka saki lahira ka kama duniya. Ta yanzu ba ka gani kai yaro ne, to nan gaba ba za ka yi aure ba, to yanzu yan iyalai suka tayi su suka yawa, me za ka ba su? Ba ka gani ko gidan kwana ba ka da shi, to yanzu ka gani ya za a yi? Magana ka mai cewa ai kaga mushkilan su ne, mutum na koyarwa in yi ji albashin da yake banda ya koma can. Kaga ba manufa, bai da manufa. Inda ina da manufa, yadda ya girka ɗaliban nan gashi an kusa cin gajiyarsu, wanda ko ya mutu za a dinga ba shi gajiyarsu, ba zai tsallake su ba, bar inda 5,000 ke kuma 50,000. Tunda 5,000 ɗin nan zai fi biyan buƙata daga inda za ka yi 50,000 ɗin can.
5,000 ɗin duk yan talakawa ne. Yan ɗari ɗari, naira 100, naira 100, ya yi tsada 300 a wata. To amma can yan dubu dubu ne, to amma fa dubu dubu ba biyan buƙata. Yanzu nan ina da izifi 30, sai a ce an sama masa bodi. Allah ya gafarta malam, masu kirki kenan, ɗalibin nan naka ya samu bodin, yanzu sai dai zai dinga dawowa naka ne, in dai kai da shi kenan abun nan in ya dawo kuma kullum ina tare da kai, ka yi masa du'a'i. To daga nan sai ka ce to sauran ma ku tafi, ka riƙe abin da ya samu, inda rabo Allah zai dawo da shi. To haka duniya ce take wannan. Wannan dai abun a fili yake, li'annaha wa ala tuhishu qulubar ragibina fiha wa qulubar zahidina fiha. Amma ragibuna fiha fa arwahuhum wa qulubuhum fi wahsha. Masu neman duniya, 'yan duniya, a ainihin rayukansu da zukatansu suna cikin tsoro a cikin jikunansu. Duk mai neman duniya sai ka same shi matsoraci. Kai ka ce kuma tsautsayi ya fi faɗa musu. Mai neman duniya ainihin rayukansu da zukatansu fi wahshatin min ajsamihi, suna cikin tsoro, suna cikin firgici. Fa idza fataha ma khuliqa lahu, ko ma khuliqa lahu fa hiya fi wahshatin li fawatihi. Fa idza fataha, idan ya kubuce mata, fataha idan ya kubuce wa ran na abin nan ɗin ran nasu, tunda ragibuna fa arwahum wa qulubuhum fi wahshatin ko min ajsamihim ko fa idza fataha ma khuliqat lahu, idan abun da aka halitta shi saboda shi ya kubuce mata, fa hiya fi wahshatin li fawati, yana cikin tsoron kubucen wannan duniya. Wa amma zahiduna fiha, masu gudun duniya kuwa, fa innahum yarawnaha, suna kallon duniyar nan muhishatul lahum, tana ɗaga musu hankali. Li'annaha, domin duniyan tahulu bainahum wa bain matsalobihim, tana shiga tsakaninsu da abin da suke nema, wa mahbubihim. Wala shay'a ay awhashu, babu wani abu da yafi ba da tsoro inda alqalbi a zuciya mimman yahulu bainahu wa bain matsalubihi, wanda zai shiga tsakaninsu da abin da yake nema, wa mahbubihi. Walidhalika kana man naza'a nasa amwalahum, duk mai neman karɓewa mutane dukiyoyinsu, wa talabaha minhum, ya nemi dukiyar nan daga mutane, aw hasu shay'in ilaihim wa abghadahu. Duk mutumin da yake karɓewa mutane, ya karɓe kaza, ya karɓe kaza, ya karɓe kaza, ya kaga zukatan mutane gare shi, ba sa ƙaunansu, tunda suna son dukiya, shi kuma dukiyarsu yake so. Ya karɓe musu gidaje, ya karɓe musu wurin sana'a, ya karɓe musu kaza, ya karɓe musu kaza, to sai kaga kowa bai ƙauna shi. To kazalika inda mutum Allah yake nufi, duk mai raba shi da Allah to zai ga baya ƙauna shi shi ma. Al'aksu bil aksi shine walidhalika kana man naza an-nasa amwalahum, ko tunda an fi sanin dukiya, wa talabaha me dukiyar minhum, yana neman su kawo masa dukiyar, aw hashu shay'in, an fi tsoron su daga dukkan komai ilaihim, wa abghadahu, ya fi komai bakin ciki a wurin su. Wa aidan, banda ma wannan, fazahiduna, masu gudun duniya, fiha innama yanzuruna ilaiha bil basari, su suna kallon duniya ne kallon basira, kallon zuciya. Ganin zuciya shine ake ce masa basira, ganin ido absaru albasar. To su masu gudun duniya suna kallon duniya ne ta basirarsu, da zuciya suke kallon duniya. Ƙarshenta alewa, ƙarshen alewa ƙasa. Dara man la dara lahu ne.
Wa biha yajma'u man la aqala lahu. Duk inda ka tsandara gida nan zaka bashi. To in sun kalli makomansu kabari sai su watsar da rayuwarsu ta duniya. Da haka nan su azzahiduna a duniya innama yanzuruna ila dunya bil basar. Warraqibuna fiha, masu kwaɗayin duniya kuwa, yanzuruna ilaiha bil abasari. Suna kallon da ido suke kallonta, zahirinta suke kallo, zahiran min da duniya. Fa yastawhishu zahidu, kaga shi zahidi zai tsoraci duniya mimma ya anisu bihir ragibu, daga abun da mai kwaɗe yake kawar da damuwa da shi. Mai gudun duniya in ya ga dukiya gudun ta yake. Ba gashi Ummu Salma ba aka kawo mata dukiya ta dinga kuka, me za ta yi da dukiya? Saboda ita lahira ne gabanta. Kaga wani ko in aka ce ga dubu kaza, yaya murna? Wannan ɗan duniya ne, da ido yake kallon duniya. Wancan kuwa suna kallon duniya ne da basira. Kama kila ne min baharil kamili. Wa idza afa ka wanda malal hawa ra'atil qulubu wa lam tara al absar. Wa idza afaqa, idan mutum ya faɗaka, wanda malal hawa, gyambon hawansa ya warke, ra'atil qulubu, zukata za su ga ainihin ko ra'atil, za a ga zukata, ra'atil qulub wa lam tara al absar, zukata za su gani amma ido ba zai gani ba. Idan mutum hawa ta mutu, to zuciyarsa za ta dinga kallon hakikanin abubuwa wanda ido bai hangensa, don ido kusa yake kallo, kyau yake kallo, bai kallon makoma. In shi ko zuciya yana kallon makoma, abun da zai biyo baya. To tun da mun ɗauki guda ɗaya a uku, na ganin za mu haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.